Duk wanda yake bibiyar social media ko yake bibiyar al'ummar Sokoto ta Gabas ya san babu wani mutumi a ƙaramar hukumar Sokoto wanda yake taimakon mutane kamar yadda shi wannan Umar Ajiyan yake. Mutum ne mutumin kirki wanda babu abin da al'ummar Sokoto suka fi facing wanda yake damun su irin harkar tsaro. Za ka ga da yawa wasu mutanen an taso su daga ƙauyukansu sun dawo sun zo irin sansanin gudun hijira da ake cewa sun zo sun zauna, shine mutum na farko wanda yake fara tunkarar su ya maganin matsalar su. Ni saƙona ga al'ummar Sokoto ta Gabas, su fito kwansu da kwarkwatarsu su mara wannan bawan Allah baya, domin mara wannan bawan Allah baya kamar ci gaban su ne, kamar mara kansu da kansu baya ne. Na zo in yi jan hankali ga al'ummar Sokoto ta Gabas bisa wani clip na gani na Ali Rashid da yake yaba wa Alu Magatakarda Wamakko bisa ɗauko jajirtacce, wato tsohon chief financial officer na NNPC, wato Umar Ajiya. Aka ɗauko shi ba tare da ya nema ba, ba tare da ya ce a zo a zaɓe shi ba, aka ce zo ya takarar sanata ta Sokoto ta Gabas.
To me abin jinjina?
Ai duk wanda yake bibiyar social media ko yake bibiyar al'ummar Sokoto ta Gabas ya san babu wani mutumi a ƙaramar hukumar Sokoto wanda yake taimakon mutane kamar yadda shi wannan Umar Ajiyan yake. Mutum ne mutumin kirki wanda babu abin da al'ummar Sokoto suka fi facing wanda yake damun su irin harkar tsaro. Za ka ga da yawa wasu mutanen an taso su daga ƙauyukansu sun dawo sun zo irin sansanin gudun hijira da ake cewa sun zo sun zauna, shine mutum na farko wanda yake fara tunkarar su ya maganin matsalar su. Inda a wannan lokacin irin abubuwan da suke buƙata ba wuce abun kwanciya, abincin da za su ci da sauran abubuwan buƙata na gida wanda suka baro daga gidan suka gudu. So yana daga cikin mutanen da idan irin wannan matsalar ta samu, shi yake fara zuwa ya tunkari wannan mutanen ba tare da sun neme shi ba, ya ji wani hali suke ciki ya kuma taimaka musu.
To amma baka ganin cewa ita siyasa aka ce yanzu aka ɗauko mutumin da bai nema ba, kamar bai da ra'ayi akan aka ce an bashi, kamar ba lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba?
To ai duk wanda yake abin arziki aka san halinsa na kirki ne. Abin da muka rasa yanzu kenan a society. A society yanzu ba za a ɗauko mutanen kirki a zo a ce zo kai kaza ba. Kawai sai a ce sai irin 'yan son zuciya iri na irin wancan, irin wancan, irin wancan da suke za su zo su fito suna nema nema suke dan su zo su gina kansu. Wanda kowa ya san Umar Ajiya ya san baya buƙatar yanzu wani abu na duniya ko me, Allah ya riga rufa masa asiri. Duk da na ji wayancan 'yan jam'iyyar da ba ma su da jam'iyyar da za su yi takara ba ma ka gama sanin a ina ma za su yi takara ba, sun biya wayansu yara kuɗi suna zuwa suna zagayawa suna magana suna cewa wai ai kaza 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 akan case ɗin da allegation ɗin da aka sa akan Umar Ajiya, wanda har Senate ta kwamiti kuma kwamiti suka kira shi ya zo ya ba da financial record na tun ranar da ya shiga ya zama chief financial officer na NNPC, ya ba da financial record har ranar da aka gama kuma aka wanke shi, gidan jaridu suka buga, ina ga da ma kuma kun buga.
To amma baka ganin cewa irin wannan abin tunda har zarge-zarge fara, alamun akwai maganar ne a ƙasa shi yasa?
To ai komai zagin ka da gwamnatin Tinubu, indai akan zargi ne, kai ka sani komai mukamin kan aka kama ka da laifi a gwamnatin Tinubu sai an hukunta ka. Me yasa ba hukunta shi ba? Ai babu ne.
To a wai irin mutane za su ga yadda yake facaka da yadda yake wannan ɗin kuɗi.
Ai ba ka raba 'yan siyasa da irin wannan magana. Siyasa aka shigo yi. Tun da ya shiga siyasa aka ɗauko shi aka sa shi a siyasa don ya taimaki al'umma, dole za ka samu inda za su fito su zo su nemi yanda za su yi su ɓata shi. Kuma shi mutumin kirki ai ba shi ke fita ya ce ni mutumin kirki ba ne ba. Ni yanzu ai ba ɗan Sokoto ba ne ba. Me yasa na zo nake jan hankali ga mutanen Sokoto? So ina ganin musu alkhairin da yake cikin zaman sa sanata a wannan yankin.
Wannan ba za ka ba za su wasu ba za su ga cewa kamar kayi riga malam masallaci ba, kai da ba yankin ka ba, baka san halin da suke ciki ba, kuma baka san ainihin ɗabi'unsa ba, kawai kana gani a social media ne kake zuwa kake tallata musu shi.
To ai ne kowa dacewa in zo in yi tallansa. Saboda me? Ni ba a yankin nake ba. Kaga ba ni da wani benefit a wajensa kenan.
Kenan a social media kawai kake gani.
Ba magana social media, ai ni dan yawo yawo ne, ba inda bana zuwa a Najeriya. Dan Najeriya ne kuma babu inda bana shiga. Umar Ajiya mutumin kirki ne.
Ana ganin ita jam'iyyar taku fa kamar ta mamaye, tana mamayewa ne, tana ƙara mamayewa don ta hana duk wanda suke da damar da za su fito su taimaki al'umma su yi motsa.
Kamar ya mamayewa?
Eh, misali ana ganin cewa APC yanzu ita ce take mamaye dukkan jam'iyyun adawa, tana hana su tasiri domin kawai kar a samu wasu
Wa aka hana tasiri? Ba ga PDP nan ba sun yi wannan din suna primary election din su, ga NDC nan su ma suna shirin primary election din su. Duk wanda ya bi ka'ida, in dai ka bi ka'ida, mu ba mu da rigima da kowa. Kotu ke da rigima da su. Kotu ke da rigima da su, ba jam'iyyar APC ba, babu ruwanmu da su.
A ƙarshe da wani sako zaka rufe?
Ni saƙona ga al'ummar Sokoto ta Gabas, su fito kwansu da kwarkwatarsu su mara wannan bawan Allah baya, domin mara wannan bawan Allah baya kamar ci gaban su ne, kamar mara kansu da kansu baya ne.
Domin duk mutumin da zai zo ya fuskanci matsalolinka ba tare da kuɗinka ba, ya ɗauki kuɗin sa kuma dan an kira shi an ce zo yayi wani abu wanda yake ci gaban ka ne, ni ina ganin idan ya zo yi, zai yi abin da baka taɓa tunani ba.